Babanmu ce ta bani jari.
Na'am.
Yau ina yi kullum ina ajiye ribar.
Jarin nawa ta fara baka?
Jarin 5,000.
Wanki da guga nake, na yi wanke-wanken gidajen mutane, sai na yi haɗa na biyu na mutum uku.
Na'am.
Haka nake yi saboda dai yaran kar su tsinci kansu nan gaba su yi kukan ai babansu ya rasu. Na biya boko, islamiyya, abincinsu. Idan an yi canjan aji in sayi littattafai haka.
Masha Allah.
Haka nake jajircewa a kullum, ce ku taya ni da addu'a 'ya'yan nan.
Ina farawa da kaɗan da kaɗan.
Eh.
Na tara na sai keken na yau sai na ajiye ribar. Gobe sai na ƙaro wani turaren.
Na'am.
Sai na yi ribar. Sai na ƙaro turaren.
Eh.
Sai da jarin ya haɓaka sai inda nake tarawa na sai keke.
Masha Allah.
Yanzu a kansa nake yawo.
Masha Allah. Yanzu aƙalla kana da jari ya kai na nawa?
Allah ina da jari ya kai 8,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, a yau Allah ya bamu ikon dawowa ci gaba da ɗaukan shirin rayuwata bayan dogon lokaci da muka ɗauka saboda abin alkhairi da muka samu. Allah ya bani ikon zuwa aikin hajji ta bana, alhamdulillah, kuma an yi ibada lafiya, an gama lafiya, mun dawo lafiya. To alhamdulillah, cikin ikon Allah wannan dawowa da muka yi sai kuma muka fara da wani abu da ya burge ni, wanda kuma na tabbatar da yawa zai ƙara wa mutane ɗaiɗaiku ƙwarin gwiwa. Na ci karo da wani yaro wanda bai wuce shekara 9 zuwa 10 ba. A wannan yanayi da muke ciki na masifu da suke faruwa na shaye-shaye da sace-sace da rashin tarbiyya da yake damun al'umma. So wannan yaro, ba abin da ya sa kuka ga na kawo shi wannan teburin shine ba don komai ba, saboda kullum muna kawo mutane ne masu nasara waɗanda suka samu nasara. So akan samu wani bayan ya samu nasara ya bada labari na irin yadda ya gwagwarmaya kamar yadda yaron nan yake. Duk wanda ya kalli wannan interview din har ƙarshe, dole abin zai taɓa shi kuma zai ƙara jin ƙaimi, sannan kuma zai ƙara dagewa in yana da 'ya'ya ya ƙara ba su dama su yi sana'a. Kada ka ji tsoro, kada ka ji komai, domin wannan yaron ma maraya ne, mahaifinsa a yanzu haka baya raye, amma hakan bai sa ya ji tsoro ko wani abu ba, ya fara fita neman na kansa, wanda kuma ina da yaƙini in Allah yadda zai yi nasara. Na san ku da kanku za ku yi mamaki, za ku gan shi gashi nan da kekensa, wanda kuma nan ka zo da keken naka nan. Yadda kuke ganin sa da keken nan nashi haka yake yawo, wanda alhamdulillah wannan keken duk zai mana bayani ya aka yi ya siya, ya aka ya sami keken da sauransu. Menene wannan a cikin nan? Turare ne ko? To alhamdulillah. Yanzu jingine min keken naka a nan, sai ka ɗauko turaren. Yawwa. To alhamdulillah, ɗora turaren a nan sai ka zauna. To masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a bayan ya zauna zan ba shi dama ya gabatar da kansa, a inda zai faɗi sunansa da unguwarsu da sunan mahaifinsa, da kuma irin sana'ar da yake. Menene sunanka da sunan mahaifinka?
Sunana Arfat, sunan mahaifina Usaini.
Na'am.
Sunan babata Hajara.
Masha Allah. To Malam Arfat, yanzu mun ganka da keke ga wani ɗan kwando a ciki, menene sana'ar da kake yi?
Turare nake siyarwa.
Wani irin turare?
Na shafawa.
Eh.
Ba na ruwa.
Na ruwa?
Eh.
Masha Allah. To ya aka yi ka fara wannan sana'ar?
Babanmu ce ta bani jari.
Na'am.
Yau ina yi kullum ina ajiye ribar.
Jarin nawa ta fara baka?
Jarin 5,000.
5,000?
Eh, ta bani.
Na'am.
Sai ina farawa da kaɗan da kaɗan.
Eh.
Na tara na sai keken na yau sai na ajiye ribar. Gobe sai na ƙaro wani turaren.
Na'am.
Sai na yi ribar. Sai na ƙaro turaren.
Eh.
Sai da jarin ya haɓaka sai inda nake tarawa na sai keke.
Masha Allah.
Yanzu a kansa nake yawo.
Masha Allah. Yanzu aƙalla kana da jari ya kai na nawa?
Allah ina da jari ya kai 8,000.
Yanzu kana da jari ya kai na 8,000.
Eh.
To yaya kake rayuwa? Kana zuwa makaranta?
Ina zuwa.
Na'am.
Da safe Sai ta shirya na tafi makaranta. Na dawo 12:30, wataran 1 ake taso mu.
Na'am.
Sai na yi wanka, sai na tafi islamiyya. Sai a taso mu 5:30.
Na'am.
Sai na yi ebo mata ruwa, ta ce na yi mata aike. Kafin nan 6 ta yi sai na fito kasuwa.
To masha Allah.
Sai na inda na zo Farm Center, na zo Zoo Road.
Har Farm Center kake zuwa keken?
Eh.
Daga wani unguwa?
Daga Yakasai.
Ka zo Farm Center, ka zo Zoo Road, sai ka je ina kuma?
Sai in 9 ta yi sai in tafi gida.
Aƙalla a rana kana yin cinikin kamar nawa?
Ina yin kamar cinikin 3,000.
3,000.
Eh.
To in ka samu wannan 3,000, kana siyan wani abu a cikinka ko abinci ko wani abu, ko kuma yaya kake yi?
Na wannan abun da 200 nake kashewa. In na ga abu ya bani sha'awa sai na siya, sauran kuma sai na kai mata ta ajiye, sauran na tafi wannan na je na tafi kasuwa na siyo turare.
Na'am. To aƙalla yanzu misali, da wannan sana'ar ka siyi abubuwa da yawa, kana iya wa kanka ɗinkin sallah da wasu abubuwa haka?
Eh, ina yi.
Na'am. Me ka taɓa siya naka wanda kai ka siya da kuɗinka kake jin daɗi?
Yadi da kuma takalmi.
Na'am.
Kuma na ba da kuɗin ɗinki.
Masha Allah.
Da kayan sawa.
Kana ɗan shekara nawa mahaifinka ya rasu?
Ina ɗan shekara 1 a duniya.
Ayyo Allah. Baka ma san shi ba kenan. Allahu akbar. Ku nawa ne a wurin mahaifiyarku?
Mu huɗu ne.
To sauran yayyin naka su me suke yi?
Shi ita ɗaya wannan ba abun da take zuwa aike na shinkafa.
Na'am.
Kawai da gida. Shi kuma a gidan kakanmu yake. Yake tana sai da abinci sai inda taya ta.
Masha Allah.
Shi kwan ɗayan ƙarami ne ma.
To yanzu na san masu kallon mu za su ce to kana sai da turare, a irin wannan sana'a ta turare an sani akwai turarurruka kala kala, ga kwando mun gani. Ina son ka ɗauki wannan kwandon sai ka mana bayani wani irin turare da wani irin turare kake sayarwa, sannan yaya kake yin sana'ar, ɗurawa kake ko kuma menene da sauransu. Bismillah.
Ga wannan sunan shi Burhan.
Ya ka ɗaga musu gani.
Wannan sunan shi Burhan.
Na'am.
Wannan shi mai sanyin ƙanshi ne, Bakarat sunan shi.
Na'am.
Bakarat. Shi kuma Amir Ud yana da ƙarfi. Kuma wannan Miski Rijal.
Shi ya yake?
Shi ma yana da ƙarfi.
Eh.
A kuma Real SS. Shi ma yana da ƙarfi, yana da kyau.
Na'am.
Ga kuma Bishira. Shi ma yana da sanyin ƙanshi. Ga Ibn Pinchipon. Ga Fule Gudu. Ga Blackwood.
Masha Allah.
Ga Zamzam. Ga Denil. Ga Dubai Gold.
Masha Allah. To ya ake kana haddace duka sunayen su waɗannan turarurrukan?
Da yake yau da gobe na san ƙamshinsu. Na san ƙamshinsu.
Yanzu in ka ji ƙanshin turare a jikin mutum kana iya ganewa?
Eh, ina iya ganewa.
Masha Allah. To ita wannan jakar me kake zuzzubawa a ciki?
Kwalabe, kwalabe da kuɗi, nan kuɗi, nan kuma kwalabe.
Ba a taɓa tare ka an ƙwace ma kuɗin ba?
Eh.
Masha Allah. To yanzu menene babban burinka a duniya, me kake so ka zama?
Ni ɗan kasuwa nake so na zama. Babban buri na ɗan kasuwa.
Wani irin ɗan kasuwa?
Mai sai da wayoyi.
Wayoyi, harkar wayoyi kake so ka yi?
Eh.
To me yasa kake so ka canja daga harkar turare da aka san ka yanzu ka koma harkar wayoyi? Me yasa take baka sha'awa?
Ni kawai wayoyin ne suke ban sha'awa. Na gani waya mai kyau ya ta bani sha'awa.
Masha Allah. Ka taɓa siyan wayar?
A'a.
Masha Allah. To mahaifiyarka ce ta ce kar ka siya ko kuma menene?
A'a, ba ita bace ba. Kawai dai wannan ban taɓa siya ba ne.
Masha Allah. To wace shawara za ka ba wa 'yan uwa matasa irinka waɗanda suke da ƙarancin shekaru akan mahimmancin sana'a, duba da cewa kana iya siya wa kanka kaya, kana iya siyan wasu abubuwa, kuma kana iya samun 200 kullum da mahaifiyarka take iya barinka ka taɓa?
Albishirin ku maniyata, ko kun san cewa da naira miliyan 2 kacal za ku iya keta hazo? A kamfaninmu na New Era Travel and Tours za ku iya yin adashin gata, musamman ta fagen gudanar da umara akan farashin da bai taka kara ya karya ba. Da naira miliyan 2 kacal za ka iya kwashe tsawon sati 2 a ƙasa mai tsarki. Ta fannin zirga-zirga kuwa daga Makka zuwa Madina, kamfanin New Era Travel and Tours ya tanadar muku motoci na alfarma domin yin jigilar ku ba tare da biyan ko sisin kwabo ba.
A Makka muna ba da kwana 10, a Madina muna ba da kwana 4. Ka gama kwanakinka 10 a Makka, za mu ɗauko ka daga hotel ɗinka zuwa Jidda. Duk wannan a cikin farashin da bai wuce naira miliyan 2 ba.
Haka abin yake ta fannin masauki. Kamfanin na New Era Travel and Tours ya tanadar muku manya-manyan masaukan baƙi a Makka da Madina, kamar su Madina Samal Masi da Makka Violet Hotels.
Bayan nan akwai wani abu da muka kirkiro da shi, shine adashen gata na mutanen da ke son su yi tafiya umara cikin azumi. Tun yanzu ana samun tiket masu sauƙi.
Tun a tashin ku daga gida Najeriya za ku tabbatar kamfanin New Era Travel and Tours ya cancanci lambar yabo, duba da irin alaƙar da ke tsakaninsa da kamfanonuwan jiragen sama da suka shura a duniya, kamar su Max Air, Ethiopian Airlines, Egypt Air, Saudi Air, har ma da Qatar Air.
Muna sa ran insha Allahu jirginmu na farko na umara wannan shekarar da muke ciki zai tashi ranar 23 ga watan August cikin ikon Allah, ya dawo bayan sati 2 tare da alhazanmu in Allah ya yarda.
Domin neman ƙarin bayani, ofishinmu na nan a lamba 2 kan titin Zangero kusa da ofishin hukumar zaɓe a shataletalen Hajj Camp, ko kuma a kira wannan lambar waya kamar haka: 08069765609 ko kuma 08066195726.
Muna godiya ga abokanan hulɗarmu kamar yadda kuke patronizing ɗinmu.
A New Era Travel and Tours da ƙaramar riba muka ɗara sauran. Gaskiya da riƙon amana kuwa su ne abin dogaranmu a koda yaushe.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sana'a ai tana da kyau.
Na'am.
Saboda mutum in yana sana'a ba zai je ya yi bara ba. Saboda sana'arsa za ta riƙe shi, za ta yi mai komai. Bara ba abin yi ba ne ba.
Na'am. To yanzu idan Allah ya baka dama ka girma kai kuɗi ka zama babban ɗan kasuwa, mahaifiyarka ta sha wahalar ka yanzu, menene abin da kake tunanin za ka yi mata?
Zan kai ta Makka.
Na'am.
Kuma zan siya mata gida a Makka. Za ta yi ta zama a Makka har ta mutu.
Masha Allah. Da kuma me? Da kuma me?
Da kuma motoci da yawa.
Saboda me kake so kai mata haka?
Saboda ni ma tana faranta min.
Me take ma tana faranta ma?
Ta bani abinci, ta samu wannan, ta ce na shirya na tafi makaranta, ta kula da ni. Shi yasa nake so na yi mata haka.
Masha Allah, to Allah ya maka albarka.
Amin.
To masu kallon mu, a wannan interview ba wata interview ce mai tsayi ba, kawai abu ne da yana da matuƙar muhimmanci, bayani ne kaɗan daga bakin yaro mai albarka, wanda ni kaina ya ji hankali na, kuma alhamdulillah a madadina da wannan shiri namu mai albarka na rayuwata, zan baka jari na naira 50,000, wanda na san Allah yadda ka ce gaba ɗaya jarinka yanzu bai wuce 8,000 ba.
Eh.
So wannan 50,000 ɗin ina son ka ɗinka kayan makaranta sababbi.
To.
Sannan in akwai wani gyara da za ka yi wa kekenka ko wani abu, ka yi amfani da shi, sannan ka ƙara jari a kan turarenka da kake siyarwa.
To. To. To, na gode, na gode.
Ina fata Allah zai maka albarka.
Allah ya biya buƙata.
Amin dan ya Rasulullah.
Gode.
Sannan a masu kallon mu, amin dan ya Rasulullah.
Allah ya ƙara arziki.
Masu kallon mu, zan saka rana, zan gaya masa zai zo da mahaifiyar shi inda za mu ba su wannan kuɗin a dunkule, ba shi zan ba ba. Kuma na insha Allah za mu yi hoto da ita da shi a lokacin da na bata don ku tabbatar da cewa na bayar. Kuma insha Allahu ina fata wannan kuɗi da zan baka ya zama silar arzikinka. Kuma duk wanda yake son taimaka mai, ƙofa a buɗe take. Bayan mun saka wannan interview ɗin, mutum ya ji yana da interest ɗin taimaka mai, tunda muna da yadda za mu ga iyayensa, to za mu iya connecting ɗinku da iyayensa insha Allah, domin wannan irin su ya kamata a riƙa jawowa a jiki. A yaro irin wannan bai tunanin cewa ya zauna a titi ya je ya biyo mutanen banza ko wani abu makamancin haka. Ka taɓa ganin wasu suna shaye-shaye akan titi?
Eh, ina ganin su.
To ya kake ji a ranka?
Haushi nake ji.
Saboda me?
Yana ji na tsani ma mutum inda ina shaye-shaye ko a unguwanmu ne. Wannan in ina guri ma mutum ya zo ina shaye-shaye, tashi nake daga gurin.
To me yasa?
Saboda ba na son ta.
Masha Allah. Yanzu dai wata shawara za ka ba to yara ƙanana da suke shaye-shaye yanzu?
Yanzu shawarar da zan ba su, su daina. Ba abu ne mai kyau ba. Shaye-shaye.
Masha Allah. To yanzu 50,000 ɗin da na ce na baka, kana ga me da me kai a kasafinka, in kai ne za ka kasafta, me za ka yi da ita?
Zan ƙara jarin turare, zan gyara keke na.
Eh.
Zan kayan makaranta.
Na'am.
Kuma zan yi sutura ta mai kyau ta yawa.
Masha Allah. To yanzu kwastomominka da suke siyan kayanka, wani godiya za ka yi musu?
Allah ya saka da alheri, ina fata ku ci gaba da siyan kayana don na zama babban ɗan kasuwa.
To masha Allah. Amma kasancewa ka ɗan ƙarami, wani lokacin ka shiga cikin wasu mutanen ana kyara ka ko a zage ka ko kuma a cuce ka in an siyi turaren a hana ka kuɗin?
Ba taɓa yi mun ba.
Eh. Duk inda ka je ana sha'awar ka, kana burge mutane sosai.
Eh.
To ana ma kyautar kuɗi in mutum ya tashi sayan kayanka?
Eh, wani zai ce na zuba mai na 500, sai ya bani 1,000, ya ƙara mun 500.
Masha Allah. Kana jin daɗin hakan?
Ina jin daɗi. Da godiya, Allah saka da alheri.
Masha Allah. To ya kake abokananka da kuke makaranta, kana yawan gaya musu kana sana'a?
Ina gaya musu. Suna gani ma.
To ya suke ji? Eh.
Suka ce aka suke cewa ni ma ko na dawo sana'an nan, suna tsokana ta.
Eh.
Ko na dawo sana'an nan, na ce ku komo mana. Sai su yi ta dariya.
To babu wani abokinka da ya yi sha'awar ya fara irin kasuwancin naka?
Su ne daman su biyu, kuma duk sun daina.
Saboda me?
Saboda da sun gani ina ciniki.
Eh.
Wannan ina ciniki, ina siyan abu, su zo su ce ina na san musu, sai na inda ba su, su ma suke sha'awa, suke so su sai wani abun nan, suka fara kuma suka daina. Sun sai da kayan turaren ma gaba ɗayansu.
Subhanallah.
Ɗaya ina bal, ɗaya ya koma sata ma cikin kasuwa.
Subhanallah. Sata a cikin kasuwa?
Eh.
To kai aka ka san yana sata?
Wannan daman tun can sata yake yi.
Subhanallah. Kuma abokinka ne, shekarun ku ɗaya?
A'a, ya girme ni.
To kana ba shi shawara in kun haɗu?
Ina ba shi, ya ce lallacen wannan wahala ce.
Ok, kasuwancin naka ne wahala. To kai me yasa ka ƙarfafa kasuwancinka? Kana ganin mahaifiyarka tana taimaka ma da shawara ne ko kuma yaya?
Tana taimaka min da shawara. In abun nan ba mai kyau ba ne ba, ta ce na daina, wannan ba mai kyau ba ne. In abu mai kyau ne wannan, ta ce na yin da yin abu mai kyau wannan.
Me take yawan gaya ma wanda kake yawan tunawa?
Tana cewa na daina cinye kuɗi, kuma na daina wannan, na daina ingiza turare da yawa.
Masha Allah. To yanzu ina son ka kalli kyamara kai mata addu'a ta musamman kafin mu sallama da masu sauraro.
In Allah ya yarda in na yi arziki za ta ji daɗin, zan kai ta Makka, zan siya mata motoci.
Masha Allah.
Za ta ji daɗi. Allah ya ba ta kuɗi. Allah ya sa ta yi tsawon rai.
Masha Allah.
Allah ya biya ta.
Masha Allah. To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alkawari za mu nemo mahaifiyar Arfat. To alhamdulillah, gashi ta zo da kafarta, kuma kuɗin da muka yi alkawari za mu bashi inda za mu danka mata. Amma kafin nan ta ɗan ba labari akan irin tarbiyyar da ta yi ƙoƙari wurin bawa wa'innan yaron bayan mahaifinsu Allah ya musu rasuwa, da kuma irin ƙoƙari da take da kuma hazaƙar da yaron yake da shi ya sa ta dage sosai. Kusan a cikin bayanan da ta faɗa, yaron yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka yan uwansa da wannan sana'a da yake ta turare. So gaskiya abin da yasa nake da interest akan wannan labarin shine irin ina tuna mutanen da muke yin hira da su, kowa zai faɗi cewa lokacin da yana yaro ɗan ƙarami ya yi gwagwarmaya kaza da sauransu. So in ana Supporting ɗin yara irin wa'annan shine zaka ga wata rana ya kai wani misali. Hajiya, muna miki barka da zuwa wannan guri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah. Yanzu misali, menene kamar halayyar wannan yaro guda ɗaya wadda kike jin daɗi a matsayinki na mahaifiyarsa?
Eh, yana da tausaya 'yan uwansa, yana jajircewa kuma akan sana'arsa, ya ga ya taimaki ni da 'yan uwansa.
Masha Allah. Me ya jawo ra'ayinki? Ya aka yi kika iya ke kika zaɓa masa ya fara sana'ar sai da turare, kika ba shi jari ko kuma ya abin yake?
Ni dai farko wake da shinkafa nake yi mai da rana. Shi ne tsallaken da yake zuwa ya kai musu, sai yake gani da 'yan goro da 'yan turare, sai yake gani yake sha'awa. Yau su aike shi siyo turare, su aike shi siyo kwalba, shi ne ya ga shi ma ya kamata a haƙura da wake da shinkafan nan, ga abin da za a yi.
Kenan da talla kike ɗora mai?
Eh, na wake da shinkafa. Idan ya dawo ƙarfe 1 nake gama, na kasa mai 2 ya zo ya tafi makaranta ko 3. Islamiyya a kusa da mu take. Kuma sai ka ga dandanan ya je ya dawo ya tafi makaranta.
Masha Allah. So daga nan shi ya nuna yana so ya riƙa sai da kayan turare ko kuma?
Eh, sai ya ce Jarin 5,000 na bashi.
To jarin nawa kika fara bashi? Ya ce mana da wannan 5,000 ya siyi keke da sauransu da waye da sauransu.
Ya ce.
Kuma ya ce kina bashi 200 kullum.
Eh, haka ne wannan zance.
To yanzu ga a sanadiyar wannan shirin gashi mun bashi, kamar muna son mu ƙara, ko kuma in ce mun masa alƙawari jiya cewa za mu bashi naira 50,000 domin ya ƙara jari, wanda kuma muka ce in Allah ya yarda in kika zo da kanki za mu danka miki.
To Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe.
So gashi, gashi Wannan shirin rayuwata ne.
To Allah saka da Allah saka da alheri,
Shirin rayuwata ne ƙarƙashin Tubeless Innovation and Skill Center aka baku wannan kuɗin.
Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya daɗa buɗa, ya ba ku lada kuma.
Amin dan ya Rasulallah. Amin dan ya Rasulallah.
Saka muku da alheri, ya sa a mizani ya Ubangiji.
Amin dan ya Rasulallah.
Mu ma Allah ya ji ƙan naku 'ya'yan, ya dube su.
Amin. Amin dan ya Rasulallah.
Allah saka da alheri. Na gode.
Amin dan ya Rasulallah. Kuma duk sanda yake da wata matsala, insha Allah za ki ba mu lambar wayarki, za mu riƙa tuntuɓa in Allah ya yarda abin da ya shafi makaranta da wasu abubuwa makamantan haka, insha Allah za mu shiga ciki, za mu taimaka masa.
Allah ƙara buɗe. Na gode.
Amma irin baki taɓa, bai taɓa fita ya tsinci kanshi da wani matsala ba, ko irin ya yadda kuɗin ko wani abu makamantan haka?
Duk ba wannan matsala, matsala ɗaya ce, sai wani yake ci mai wake da shinkafa ya hana shi kuɗin, sai ya kai shi gun wani abokin abokiyarsa a makaranta suke, to babanta ɗan sanda ne. Sai in suka dawo daga makarantar sai ta su biya, sai su gaishe da wannan babaran nan, sai ya ce ni dai ga babana, bara in je in gaya mai. Sai ya ba da wannan kuɗin wake da shinkafa. Har ya neme ni ya ce gaskiya yaron nan ki jajirce a karatunsa da tarbiyyarsa, mai tausayi ne. Don ko da yaushe wannan yana zuwa ya ci mai wake da shinkafa ya hana kuɗi, sai yau dai ice ba zai yarda ba, bara ya zo ya gaya min ni kuma ‘'yata makarantarsu ɗaya. Gun karatunsu ɗaya, sai na ga ya ce bara ya zo ya gaya min, ni kuma sai na ga ai wannan zalunci ne, sai ya ba shi kuɗinsa. Har ma na sa shi a bayan sal ya tattaro da tsohon kuɗi da sabon ya ba shi.
Masha Allah.
Wallahi ya ta ce na ji daɗi wannan yaro, ki daɗa jajircewa kina kula da shi, mai tausayin ki ne.
Akwai irinki da yawa wanda za a iya cewa ana cikin fama da rayuwa kuma Allah ya ɗauki, za a iya cewa kamar mahaifan yaran ko kuma a ce mijinki. Yadda na fuskanta kamar har yanzu kina dagewa, yanzu ke wace iriyar sana'a kike yi bayan Allah ya sa mai gidan naki ya rasu?
Wanki da guga nake, na yi wanke-wanken gidajen mutane, sai na yi haɗa na biyu na mutum uku.
Na'am.
Haka nake yi sabida dai yaran kar su tsinci kansu nan gaba su yi kukan ai babansu ya rasu. Na biya boko, islamiyya, abincinsu, idan an yi canjan aji in sayi littattafai haka.
Masha Allah.
Haka nake jajircewa a kullum ce ku taya ni da addu'a 'ya'yan nan.
Yanzu aƙalla mijinki ya kai kamar shekara nawa da rasuwa?
Gaskiya zai yi kamar 11 haka nake gani.
Kuma baki sake wani auren ba, kina ta dai ƙoƙari?
Eh, idan na yunƙura zan yi, sai 'yan uwa su ce ai yara sun yi ba su girma ba, ba mai ɗauka ta da yara a yanzu wannan zamani na karaya. To shine sai na haƙura. Amma yawanci suna zuwa sai a tsoratar da ni, sai in haƙura.
Allah sarki. So misali, a wace shawara zaki ba wa irin kamar mata waɗanda suke tsintar kansu a irin yanayin da kika tsinci kanki, kuma an tafi an bar musu yara, ga makaranta, ga abubuwa da sauransu, kasancewa wasu za ki ga ba sa iya jajircewa su irin aikin da kike yanzu gurin ki ga 'ya'yanki sun dogara da kansu?
Haka ne, amma mutum yadda zai yi ya fawwala wa Allah komai, shine mai yin komai. Ya jajirce ya nemi na kansa. Sana'a ita ce tushen rayuwa. In dai ka jajirce ka yi nema, Allah ya ce tashi in taimake ka.
Gaskiya ne.
Sai ka ga kana addu'a Allah ya taimaka maka.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a dama muna so mu tabbatar da cewa mun miƙa wannan saƙo da muka yi alƙawari ga mahaifiyar wannan yaro mai albarka, ko kuma in ce ɗan albarka. Wannan yaron ya faɗa mana burika da dama da yake so ya cika idan Allah ya bashi iko a kanki. Ya ce yana so ya kai ki Saudiya, ya gina miki gida, ya saya miki ƙatuwar mota da sauransu.
Allah nuna min lokacin in gani.
Insha Allah Allah zai raya ki har zuwa wannan lokacin in Allah yadda.
Zai sa ni na kuka.
Ya faɗi abubuwa da dama jiya wanda in mun saka interview ɗin na san Allah yadda zaki gani kuma zaki ji. Dama abin da ake so shine mutum a shekaru irin nasa, a ƙanƙanta shekaru irin nasa, a ce har yana da tunanin da zai iya tunanin mahaifiyarsa cewa ya kamata ya masa wani abu. Gaskiya abin da ya ja hankali na kenan, saboda kin ga Kawai ni wucewa nake sai na gan shi, sai ya zo ya mun sallama ya ce gashi zan sai turare.
Yana da tausayi.
Sai na ce okay. To a lokacin sauri nake, sai na haɗa shi da wani security, na ce Allah a kamun shi gobe. So da ya Da ya zo na saya, sai na zauna na ɗan tattauna da shi, sai na ga kai wannan ya kamata a yaɗa wa al'ummar duniya su gani, saboda su tabbatar da cewa in kana da 'ya'ya ka ba su dama su yi kasuwanci.
Ai da yake shi bakinsa a buɗe yake ba kamar A cikin unguwa ma haka ake sha'awarsa. Ana ta mamaki.
Na'am.
Har a 'yan uwa ana ta mamaki ya aka yi ya kama turaren nan, gashi shi ko biki ko suna ma baya son zuwa. Sai ya ce sai kin dawo Umma, ni dai kasuwa zan.
Allah sarki. Allah sarki. To Allah Ubangiji ya ƙarfafa maka, Allah ya baka nasara.
Amin. Allah saka muku da alheri.
Ki ta masa addu'a. Eh, ki ta masa addu'a, alfarma Annabi Muhammad Rasulullahi zai nasara kuma zai ɗaukaka. Zai kai inda ba kya tunani insha Allah.
Allah ya taimake Allah saka muku da alheri.
To na gode sosai. Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Amin, Amin, amin.
Na gode. Allah ya ɗaukaka wannan gida.
Amin, amin.
Na gode. Allah saka da alheri.
Amin, amin. Duk wanda kuma yake neman a wato ƙarin bayani ko kuma muna da group da muke saka waɗanda suke kallon shirye-shiryen mu akai-akai. Kai ka zo ka shigo, masu kallon mu su zo su ganka tare da mamanka. Ko? Gashi nan da ɗan carbin su, kaga yau kana nema ka sa mamanka kuka saboda farin ciki. Ka zo ka zauna nan kusa da mamanka. Zauna nan. To, ka ce musu wannan ita ce mamana ko?
Wannan ita ce babanmu.
Ai ga mic ɗin can gurin abin magana, ba kai magana a ciki ba.
Nan za ka yi.
Ga mama na nan, wannan ce babanmu. Ya albarka.
Ya ka sa mata? Me ka sa mata suna?
Ya albarka.
Ai baka faɗa a mic ɗin ba.
'Yar albarka.
Me yasa kake ce mata ya albarka?
Saboda ta kula da ni.
Na'am. To masha Allah, mun gode maka, Allah ya maka albarka sosai. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a interview tamu, kamar yadda na gaya muku ba mai tsayi ba ce, anan za ta tsaya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka, kuma insha Allah duk wanda muka gani za mu ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa daidai iya rawanmu. Allah Ubangiji ya maka nasara.
Amin.
Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka nasara, Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi.
Amin.
Mahaifiyar nan taka Allah ya ba ta lafiya da nisan kwana, duk abin da ka roƙi Ubangiji Allah ya tabbatar a kanta.
Amin.
Ka kai ta Maka, ka siya mata mota, ka yi mata duk abin da take so.
Ni ma na taya ka wannan addu'ar, ka ji ko? Allah ya maka albarka.
Amin.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a shirinmu na Rayuwata shiri ne da yake zuwa akan YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept da kuma Facebook account ɗinmu da Instagram da YouTube da TikTok. Amma inda muke saka complete interview ɗinmu shine wato YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. A yi faka-faka a je a yi subscribing domin idan mun ɗora sababbin shirye-shirye a nan ne za ku samu damar kalla. Da haka nake ce muku muna da kuma WhatsApp group wanda muke adin ɗin mutane. Idan mutum na da ra'ayi, kawai abin da za ka faɗa shine sunana wane wane ko sunana wance wance, ina so a ƙara ni a cikin group ɗin Rayuwata. Insha Allah za a saka ku. Ba a kiran waya, kawai magana ake a WhatsApp. Za ku iya mana magana ta wannan lambar kamar haka: 070 30 70 6346. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode.
Albishirin ku maniyata, ko kun san cewa da naira miliyan 2 kacal za ku iya keta hazo? A kamfaninmu na New Era Travel and Tours za ku iya yin adashin gata, musamman ta fagen gudanar da umara akan farashin da bai taka kara ya karya ba. Da naira miliyan 2 kacal za ka iya kwashe tsawon sati 2 a ƙasa mai tsarki. Ta fannin zirga-zirga kuwa, daga Makka zuwa Madina, kamfanin New Era Travel and Tours ya tanadar muku motoci na alfarma domin yin jigilar ku ba tare da biyan ko sisin kwabo ba.
A Makka muna ba da kwana 10, a Madina muna ba da kwana 4. Ka gama kwanakinka 10 a Makka, za mu ɗauko ka daga hotel ɗinka zuwa Jidda. Duk wannan a cikin farashin da bai wuce naira miliyan 2 ba.
Haka abin yake ta fannin masauki. Kamfanin na New Era Travel and Tours ya tanadar muku manya-manyan masaukan baƙi a Makka da Madina, kamar su Madina Samal Masi da Makka Violet Hotels.
Bayan nan akwai wani abu da muka kirkiro da shi, shine adashen gata na mutanen da ke son su yi tafiya umara cikin azumi. Tun yanzu ana samun tiket masu sauƙi.
Tun a tashin ku daga gida Najeriya za ku tabbatar kamfanin New Era Travel and Tours ya cancanci lambar yabo, duba da irin alaƙar da ke tsakaninsa da kamfanonuwan jiragen sama da suka shura a duniya kamar su Max Air, Ethiopian Airlines, Egypt Air, Saudi Air har ma da Qatar Air.
Muna sa ran insha Allahu jirginmu na farko na umara wannan shekarar da muke ciki zai tashi ranar 23 ga watan August cikin ikon Allah, ya dawo bayan sati 2 tare da alhazanmu in Allah ya yarda.
Domin neman ƙarin bayani, ofishinmu na nan a lamba 2 kan titin Zangero kusa da ofishin hukumar zaɓe a shataletalen Hajj Camp, ko kuma a kira wannan lambar waya kamar haka: 08069765609 ko kuma 08066195726.
Muna godiya ga abokanan hulɗarmu kamar yadda kuke patronizing ɗinmu.
A New Era Travel and Tours da ƙaramar riba muka ɗara sauran. Gaskiya da riƙon amana kuwa su ne abin dogaranmu a koda yaushe.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.